أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da buwaya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Talata. A yau muna 18 ga wata na Rajab, shekara ta 1445 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ya dace wa 30 in watan ɗaya, miladiya ta 2024. Darasi na huɗu a cikin littafin Mafificiyar Bauta, yani a cikin karatu ko kuma bayani akan abin da ya shahi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine zikiri. A sati da ya gabata ko kuma darasi da ya gabata mun ji mahimmancin da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yake da, sannan kuma abin da yake da alaka da abin da mutum zai karanta ko kuma zai faɗi a lokacin da zai zo sanya kaya, ko kuma ya zo sanya sabon kaya, ko kuma ya ga kaya a jikin wani ɗan uwan shi musulmi, ya mashi fatan alheri, tubuli wa yukhlifu Allahu ta a tsufar lahiya, kuma Allah mai gurbin. Kuma kai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala akan duk wani sanadarin da aka ƙirƙiri wannan kaya da adashi aka yi shi, alherin da ke ciki Allah tabbatar maka, abin da yake na sharri ne kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nisantar da kai. A yau za mu karanta addu'o'i guda uku. Ɗaya daga cikinsu shine bayani akan lokacin da ka zo cire kayanka, a lokacin da zaka cire tuhon da yake jikinka, me ya kamata ka haɗi saboda ka samu kariya daga Ubangijin da yake ba da kariya subhanahu wa ta'ala. So da yawa ɗan adam zai iya fuskantar da kanshi zuwa ga abin da yake cikas ne da matsala a dalilin wani jahilci da zai gabatar a cikin rayuwar shi. Bi ma'ana ya zo ya kwaɓe kayan shi ba tare da ya karanta komi ba. Kaga mutum ya shiga ban ɗaki, kaga da matattaran aljannu ce. Sannan kuma idan ya zo cire kayan shi, ya shiga ban ɗaki bai ce komi ba, ya zo cire kayan shi bai ce komi ba, to kaga akwai yiwuwan cewa hatsari ya iya samun shi. Kamar yadda wani cikin yan uwa ke ba da labarin cewa wani lokaci ya mance ko kuma ya bar addu'ar shiga ban ɗaki, lokacin da ya shiga shi dai bai san yadda aka yi ba, yake ba da labarin cewa sai da ya tashi kawai ya ji shi a kwance a cikin banɗakin nan, kuma ya ɗauki lokaci mai tsawo a kwancen nan, bai san baya aka yi. La'alla aljannu suna wani irin nasu sha'ani su ma, tunda wuri ne wanda yake kusan wurinsu na duk wajen datti da ƙazamta. Ya je kuma ya haye musu ba tare da ya ambaci Allah ba, ya sanar da su cewa fa ku ja kuɗa zan biya buƙata na kuna makamancin wannan, ya je hau saman su. Yanayin wannan addu'o'i da mutum zai karanta ba ƙaramin garkuwa ba ce ba da samun kariya daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da haka a yau za mu karanta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda yake ambata mana cewa lalle abin da yake kariya tsakanin ɗiyan adam, yani mutane da su da waɗanda suke aljannu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shaidanu da aljannu suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. Shaidan zai ganka amma kai baka ganin shi. Haka Allah subhanahu wataala ya kadarta abin ya kasance. A to kasantuwar haka kuma Allah bai barka ba haka nan kai ma kara zube. Allah subhanahu wataala ya karantar da kai cewa ga irin abin da ya kamata a yi a saman harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Manzala yake cewa shamaki da ke tsakanin iyan adam da aljannu shine bismillahi, ambatan Allah. To wannan kuma lafazi zai zamanto a matsayin bismillahi kawai. Zaka ce bismillahi a lokacin da zaka cire tufahinka, a cikin ɗaki ne, a cikin banɗaki ne, a ina ne zaka hudda kayanka, to sai ka ce bismillahi. Manzo Allah yake cewa wannan shine shamaki, shine kariya tsakanin waɗanda suke ɗiyan adam da wanda suke aljannu. Ashe kaga ba ƙaramar addu'a bace ba wanda take da tattare da amfani kuma mai yawa. Ka ce bismillahi kawai, kakka ce arrahmanir rahim. Manzo Allah bai karantar da haka ba. Ka tsaya iyayen da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar, shine bismillahi, ka tsaya daidai nan. Wannan addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Lalle dukkan mutum musulmi, namiji ko mace, Ka karantar da ɗiyanka a lokacin da za su cire kayansu su saba da cewa bismillahi, mata ne, maza ne da sauransu. A nan kuma bil munasaba, mace baya halatta a gare ta, kamar da zo a cikin wani hadisi, ta cire kayanta in ba a gidanta ba ko kuma gidan mahaifinta misali. Duk macen da ta cire tufahinta a wani waje, to wannan macen ta yaga sutura da yake tsakaninta da ita da Allah subhanahu wata'ala, ta keta alfarman Ubangiji subhanahu wata'ala, ta saba, ta taka doka ta Allah mai girma da buwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ambata mana haka. A yau kuma zaka samu daga cikin irin waɗannan abubuwa, zaka samu mace ta tahi shagon da ake sai da kaya, la siyama shagon sai da kaya na mata, sai a keɓance wani wuri haka a gehe, sai a ce ai wannan wurin wurin gwada kaya ne. To duk macen da ta je irin wannan wurin ta gwada, ta tabbatar da cewa ta yanke alaƙa tsakaninta da Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya shirye da mu. Kenan ita ce addu'a ta fari. Addu'a ta biyu ita ce abin da yake da alaƙa da shiga ban ɗaki. Duk mutumin da ya zo shiga ban ɗaki, wajibi ne a gare shi, saboda ya kiyaye lahiyar shi, ka kiyaye gangan jikinka, kakka sake ka shiga ban ɗaki haka nan kawai fagan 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 kawai ka zo kawai ka shige. A manzala sallallahu alaihi ya ambata mana cewa mutum zai ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Da sunan Allah, Allah ina roƙonka Allah ka kare ni daga ƙazamtattu maza da ƙazamtattu mata. Wasu malamai suka ce daga shedanu mazansu da matansu, daga dukkan wani abin da dai yake da datti ko ma menene, kana roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kare ka daga shi. Kenan mutum zai shiga da ƙafashi ta dama sai ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Wannan ita ce kala addu'a ta farko da ya kamata mutum mai imani ya kiyaye a lokacin da ya zo shiga banɗaki. Kala addu'a ta biyu shine lokacin da ka gama abin da kake yi a cikin banɗakin nan, kuma kakkamance a cikin banɗakin lokacin da zaka kwaɓe kayanka, kakkamance lafazi na wanda makaranta yanzu a sama shine bismillahi. Kuma ya halatta a gare ka in dai ba a cikin halin biyan buƙata ba, ko na bawali ko bayan gari, dan kana cikin banɗaki kawai, to zaka iya cewa bismillahi a lokacin da zaka cire kayanka. Abu na biyu, lokacin da zaka zo ka fita daga cikin magewaya, sai ka fito can ka shiga da ƙafarka ta hagu, in zaka fito sai ka fito da ƙafarka ta dama. Kenan ka shiga da ƙafarka ta hagu, ka fito da ƙafarka ta dama. A lokacin da zaka fito sai ka ce ghufranaka, ya Ubangiji ina neman gafararka. Wannan shine abin da ya zo daga manzon da Allah subhanahu wataala ya turo zuwa gare mu. Kenan abin da za mu kiyaye a nan karatunmu na yau shine addu'a ta farko ita ce addu'a ta shiga abin da ya shahi mutum zai cire tuhahin shi. Zaka cire kayanka sai ka ce bismillahi, sai ka tsaya daidai nan. A lokacin da ka zo shiga banɗaki sai ka shiga da ƙafarka ta hagu, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. A lokacin da zaka fito daga banɗaki sai ka ce, he ka zo da ƙafarka ta dama sai ka ce ghufranaka. Insha Allah ta'ala a nan za mu dakata. Abinda muka ji na aiki Allah ba mu iko aikatawa. Yan uwa musulmi, mu sani cewa waɗannan azkar da waɗannan irin abubuwa na abin da ya shafi ambatan Allah a kowane mataki daga cikin matakin rayuwa ta mutum musulmi, duk wani taharruk, duk wani motsi da zaka yi, to ka sani akwai karantarwar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Da haka mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa, kai zaka ci riba, kai zaka nagartu, kai ne zaka more wa abin, saboda zaka samu kariya daga ubangijin da yake ba da kariya, sannan kuma ga lada game da abin da ka karanta nan. Kaga kayi ake kiran shi da suna ci biyu, ulaika yu'tawna ajrahum marratayn. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu karantarwar da ya ku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Bidal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.